In kana son ka gano tsarin soji da kuma tirenan yanda ake ma soja tirenan, ba zai zama soja mai taurin kai ba. Tirenan wanda in aka mashi har abada ya zama soji dindindin, ba sai ka mai allura ba. Ba sai ka mai allura ba ko kasa ya zama ɗan iska. A'a, tirenan mai kyau wanda soja zai zama da cikakken hankalin shi, ba sai ya sha giya ba. Kuma wallahi ya miƙe zan ka karanta Suratul Baqara ƙarshe ƙarshenta inda ta kawo ƙissar Taluta da Jalut. A nan wurin ne malamai, ka wani malami ma sai da ya buga littafi musamman yanda ake wato tafiyar da tsari har yanda za a yi yaƙi a ci nasara da filan-filan ta soja duka ya huddo su cikin wannan kissa ta Taluta da Jalut. Falamma fasala Talutu bil junudi qala inna Allaha mubtalikum bi nahar. Ai wannan mubtalikum daga nan ne aka ɗauko tirenar da ake ma soji. Soja an taɓa ɗaukar soja ba a jarraba shi ba? Sai an ba shi wuya, wani abin da gangan za a mai jarabawa ce a ga ya iya zama soji ko ba zai iya ba. Wanda kuma bai gano ba sai ya tsere. Ya ce kawai shi wannan wahala ta mai yawa. Da gangan za a nuna kamar kashe ka za a yi. Da gangan za a sa ka abin da ba ya yiwuwa. To duka fa Alkur'ani ya nuna wannan. Shi yanzu Taluta da ya ce ma sojojinsu suka zo, inna Allaha mubtalikum bi nahar. Tun daga bisa hanya ya faɗa masu, to sojoji, Allah zai jarraba ku da ƙorama ta ruwa. An ji bala'in ƙishirwa, an yi tahiya wadda an sha baƙar wuya. Sai aka ce to za a jarraba ku da mi? Da wani ƙorama. Faman shariba minhu falaysa min. Da an shiga ƙoraman, duk wanda ya kwankwaɗi ruwan to ba zai ji tare da ni, wannan ba soja ba ne, aikin banza ne. Wa man lam yat'amu, wanda kawai bai sha wannan ruwan ba, fa innahu minni, to wannan yana tare da ni, shine sojin gaskiya. To ka dube ka ga jarrabawa, wallahi duk sojin da aka ma wannan jarrabawa ya ce to soji. Bala'in ƙishirwa ce aka ji, aka ce kuma za a cimma wata ƙoramar ruwa, amma abin da ake so kawai mutum ya kabbata da hannun shi ya sha ya isa. Wanda ya wuce nan to daga nan zai tsaya, sai dai ya koma gida. Amma da suka zo fasharibu minhu illa qalilan. Wurin mu ya sai manya. Naka ko da aka zo sai gaba ɗaya wasu ma, yanda wasu malamai suka ce, suna cinkaro ƙoramai Allah kai damo ga harawa da masu ke. Ana tunkara ta gaba ɗaya sai suka je a guje suka yi da kaiwa, suka yi zaune kwantal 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 suka sha tatul. To duk wanda ya sha ko ba a ce mai koma gida ba, shi da kanshi zai juya ya koma, saboda ciki ya ɗirki ruwa sai a yi. To kuma kaga daga nan zaka gano meye hikimar da ta sa soji ba a son ya ci ya ƙoshi. In an tura shi mission sai a bashi ɗan abinci ɗan kaɗan, kuma a bashi ruwa ga budo, a ce kawai duk in ya ji bala'in ƙishirwa sai ya ɗan surɓa ya isa. A wallahi in soji ya sha ruwa kwaɗo ne, ba soji ba, sai dai ya koma gida. Soji kuma ciki da ruwa, ciki da ruwa ba yaƙi. Ko kokowa ne, in ka ji an ce wanga ciki da ruwa ne, to ai kada shi za a yi. To in ka ci gaba da karanta wannan ƙissa daki-daki da kuma bayanan da malaman tafsiri suka yi, lokacin zaka gano cewa ashe babu wani komanda na soja wanda yake da tirenan da zai iya ba soja sama ga abin da Ƙur'ani ya faɗi. Dole ka komo ka karanta Ƙur'ani ka ƙaru in kai soja ne ko kuma shugaba ne mai ba da tirenan, wallahi sai ka ƙaru, sai ka fa'idantu ga abubuwan da Ƙur'ani ya faɗi. Shi yasa dai a taƙaice babu wani abu.